Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mu wani lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Kamfanin makamashi na Total Energies zai zuba jarin kusan dala biliyan 6 a Najeriya. Sama da mutane miliyan 44 ne suka cancanci kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da za a yi a gobe Laraba. Mayakan Hamas sun saki wani bidiyo da ke ɗauke da wasu Yahudawan Isra'ila da take tsare da su. To yanzu kuma ga labaran. Kamfanin makamashi na ƙasar Faransa Total Energies ya shirya zuba jarin kusan dala biliyan 6 cikin shekaru masu zuwa a ɓangaren mai da makamashi a Najeriya. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Najeriya, ƙasar da ta fi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka kuma ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ke samar da ɗanyen mai, ta ƙudiri aniyar kawo ƙarin masu zuba jari daga waje tun bayan da aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekarar. Yawan ɗanyen man da ƙasar ke samarwa ya ragu ainun sakamakon yawaitar sata da hare-hare akan butatan ɗanyen mai da kuma tsadar tafiyar da ayyukan haƙar ɗanyen man, lamarin da ya karya gwiwar masu zuba jari. Sanarwar ta Total Energies ta biyo bayan wani makamancinta ce da kamfanin man Shell ya yi a farkon wannan watan, inda kamfanin ya ce zai zuba dala biliyan 6 a ɓangaren ɗanyen mai da iskar gas. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da jagoran kamfanin Total Energies Patrick Pouyanné a ranar Litinin a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda bayan haka ne fadar gwamnatin Najeriya ta faɗa wata sanarwa cewa shugaban na Total ya bayyana muhimmancin ƙasar ga kamfanin na Faransa, duba da yadda take ba da gudunmuwa ta kashi 10 na dukkanin ayyukanta a duniya.
Shugaban rundunar sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya ba da tabbacin cewar nan ba da jimawa ba za a fitar da sakamakon binciken da aka yi kan harin bam ɗin kuskuren da aka samu a jihar Kaduna. A lokacin da yake ganawa da kafar talabijin ɗin Channels, Janar Musa ya ce gwamnati ta samar da kwamiti na musamman don gudanar da bincike kan lamarin. Idan dai ba a manta ba, a farkon wannan watan ne wani harin bam bisa kuskure ya afkawa mutanen garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna a lokacin da suke gudanar da bikin Mauludi, lamarin da ya sanadiyar mutuwan sama da mutane 100 da kuma raunata wasu da dama. Gwamnatin Najeriya ta yi wa yara mata kusan miliyan 5 allurar rigakafin kariya daga kamuwa da cutar sankarar bakin mahaifa, wanda shine kashi na farko na rigakafin da aka fara yi a ƙasar. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Daraktan Hukumar Lafiya a matakin farko Dr. Muyi Aina ne ya yi sanarwar a taron zango na huɗu cikin shekarar 2023 ɗin nan da ya gudana a birnin Abuja tsakanin ma'aikatar da kwamitin shugabannin gargajiya na Arewa. Dr. Aina ya ce zuwa makon jiya akalla 'yan mata miliyan 4.700 daga jihohi 14, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, aka yi wa allurar rigakafin zagayen farko da aka fara bayarwa domin kare su daga kamuwa da cutar kansar bakin mahaifa. Daraktan ya kuma ce da farko an fara samun masu gangamin yaƙin neman a dakatar da shirin bayar da allurar rigakafin. Sai dai bayan gabatar da gamsassun bayanai aka samu haɗin kai daga iyaye, matasa da ma waɗanda ke kula da yara. A Najeriya, kansar bakin mahaifa ce cuta mafi hatsari ta uku da ke kama mata kuma ta biyu da ke kan gaba wajen kashe mata masu shekaru tsakanin 15 zuwa 44.
Hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce a wannan shekara akalla mutane 8,542 ne aka yi zargin cewar sun harbu da cutar zazzaɓin lasa, inda aka tabbatar da kamuwar mutane 1,170 daga cikin wancan adadi kuma 200 suka rasa rayukansu sanadiyar cutar a ƙasar. Shugaban hukumar Ifedayo Adetifa ya ce an samu bullar cutar ne a ƙananan hukumomi 114 a tsakanin jihohi 28 da ke faɗin ƙasar. Kwanaki biyu bayan da shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya sanar da sake buɗe wasu makarantu sama da 200 waɗanda aka rufe saboda matsalar tsaro a jihar Tillaberi da ke yammacin ƙasar. Bayanai sun ce a yau Talata 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu malamai a jihar. Shugaban ƙungiyar malamai reshen jihar ta Tillaberi Sharif Isufu ya mana ƙarin haske game da halin da ake ciki.
Hotunan bidiyo da dama ne da aka yada a shafukan sadarwar
Bayar da shi ilimi cikin ƙasa haƙƙi ne na gwamnati, tilasta ne gwamnati ya tanadar ma al'umma ilimi da horo, wannan dole ne. Saboda mu mun samu matsaloli sosai. Watan da ya shuɗe cikin garin Makalondi kenan da an zo kai tsaye aka ɗauke malaman makarantu mutum biyu a lokacin da suke bayar da ilimi cikin makarantunsu. Bayan haka ga goben shi aka dawo kuma aka toye makarantar gaba ɗaya. Wa'annan bayan Allah biyu da aka ɗauka har yanzu bamu da labarin shi. So yau kuma yau ɗin nan da nake maka magana, yau da sahen nan bayan ƙarfe 8 bayan an buɗe makarantu kuma duk cikin yankin nan na Tilaberi a garin Ture, an zo kuma har yau an ɗauke malaman makarantu biyu, daraktan makaranta firamare da kuma daraktan na makarantar sakandare. Yau din ne nake maka bayani aka zo aka ɗauke su. To kaga irin wannan abubuwan mu suna farkar da gaba mu ko sosai dangance da irin wannan hukunci da gwamnati yake ɗauka. Idan ba a tanadar da tsaro ba matuƙa nagari, to malaman makarantu kenan suna cikin haɗari har yanzu cikin wannan jihohi. Don haka muna kira ga gwamnati ya ɗauki matakan da duk ya dace a tanadar da tsaro na gari, ya zama malaman makarantu na cikin tsaro kafin a yi zancen buɗe makarantun da sun yi shekara nawa suna rihe saboda matsalar tsaro.
Shugaban ƙungiyar malamai reshen jihar Tilaberi da ke Jamhuriyar Nijar, Sharif Yusuf kenan. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar Burkina Faso ta zargi gungun 'yan ta'adda da ke ikirarin jihadi da aikata kisan gilla kan fararen hula a yankin arewacin ƙasar, tare da yin kiran wato tare da kiran watsi da bidiyon da ake yadawa da ke nuna aikata asha da sojojin ke yi. Muhammad Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto.
Hotunan bidiyo da dama ne da aka yada a shafukan sadarwar al'umma a farkon wannan wata na Disamba da muke ciki suka zargi sojojin ƙasar Burkina Faso da aikata kashe-kashen rayukan fararen hula a yankin arewacin Jibo. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta buƙaci al'umma da cewa kar su baiwa zarge-zargen da ake ci gaba da yadawa ta hotunan bidiyo a shafukan sadarwa kan rundunar sojan ƙasar muhimmanci, kamar yadda ministan sadarwa haka kuma kakakin gwamnati Jean Emmanuel Ouedraogo ya sanar. Ya kuma ƙara da cewa su dai waɗannan hotunan bidiyo na ƙoƙarin gamsar da cewa sojojin gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ne ke da alhakin aikata kisan gillar kan fararen hula, a yayin da ya tir da farfagandar barnar sunar da 'yan ta'adda ke ci gaba da yadawa kan sojojin ƙasar dangane da kisan gillar da aka aikata. Tun a cikin shekara ta 2015 ne ƙasar Burkina Faso ta fada cikin mummunan tashe-tashen hankulan ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi ƙarƙashin manyan ƙungiyoyin ta'addanci na duniya ISIS da Al-Qaida da tuni suke dukar ƙasashen Mali da jamhuriyar Nijar.
RFI.
To labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sama da mutane miliyan 44 ne suka cancanci kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokokin da za a gudanar a gobe Laraba a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Al'ummar ƙasar da dama ne da yake fatan ganin cewa wannan zaɓe ya gudana a cikin kwanciyar hankali, tare da fatan waɗanda za a zaɓa za su mayar da hankali a game da ɗimbin matsalolin da jama'ar ƙasar ke fama da su, kamar dai yadda wannan malami mazaunin birnin Kinshasa ke cewa.
Hanyoyi su ne abubuwan da muka fi buƙata a wannan lokaci, saboda idan ba hanyoyi to ba zancen ci gaba a ƙasa. Akwai ɗimbin mutane musamman a yankunan karkara waɗanda ke aiki tukuru domin noma amfanin gona, amma ba hanyoyi balantana su shigar da shi a kasuwanni. Ɗimbin abinci ne ke lalacewa a kowace shekara a wannan ƙasa saboda rashin hanyoyi waɗanda za a yi amfani da su domin jigilar abincin zuwa birane. Ya kamata 'yan siyasa su yi la'akari da wannan matsala ta rashin hanyoyi, domin rashin hanya ba abin da yake haifarwa face jefa jama'a a cikin kunci.
Fassaran kalaman wani mazaunin birnin Kinshasa kenan. A yau ne ake sa ran kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai cimma matsaya game da ficewar sojojin majalisar da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo MONUSCO, bayan da ƙasar ta miƙa buƙatar hakan. Ƙasashe da dama sun nuna shakkunsu game da ingancin rundunar sojin ƙasar wajen yiwuwar iya kula da sha'anin tsaron ƙasar, ganin yadda take fama da matsalolin tsaro. To sai dai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta zargi rundunar MONUSCO da gaza kare rayukan al'ummarta. An shiga kwanaki na biyu a zanga-zangar da ma'aikatan ma'adinai ke yi a Afirka ta Kudu, lamarin da ya kawo tsaiko ga kamfanin mafi girma a ƙasar. Ahmad Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
A yayin da aka shiga kwanaki biyu na zanga-zangar, masu kamfanin na ƙara matsa lamba domin shawo kan ma'aikatansa sama da 2,000 da suka mamaye mahaƙar da ke ƙarƙashin ƙasa. Kamfanin Impala Platinum ya ce 63 daga cikin ma'aikatansa 2,205 Da suka fara zanga-zangar mafi girma a ƙasar a baya-bayan nan, sai da suka fito daga cikin mahaƙar cikin dare suka nuna kansu, lamarin da ya saɓa wa ka'idan aikin da suke yi. Kamfanin ya kira matakin a matsayin bore ba bisa ka'ida ba, kuma ya yi gargaɗi cewa zai ɗauki matakin ladabtarwa kan waɗanda suka saba ka'idan aiki. Yanzu haka komai ya tsaya cik a mahaƙar ma'adanan da ke arewa maso yammacin Johannesburg, yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin masu shiga tsakani da kuma ma'aikata da ƙungiyoyin ƙwadago.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 250,000 ne suka tsere daga birnin Wad Madani da ke jihar Aljazira don kaucewa rikicin Sudan. Mayakan RSF sun kutsa kai cikin garin ne, lamarin da ya sanya al'ummarsa kama gabansu don tsira da rayuwarsu. Ɗaruruwan mutane ne dai suka rasa rayukansu, sannan wasu da dama suka bar gidajensu sanadiyar rikicin da ya ɓarke tsakanin sojojin gwamnatin ƙasar da kuma mayaƙan RSF a ranar 15 ga watan Afrilun da ya gabata. Gwamnatin ƙasar Gini ta ce al'ummar ƙasar su shirya fuskantar ƙalubalen ƙarancin wutar lantarki bayan da aka samu wata fashewa a cibiyar man fetur da ke Conakry, babban birnin ƙasar, wanda ya lalata tankunan mai tare da tilastawa ɗaruruwan mutane barin gidajensu da suka lalace. Rahotanni sun ce mutane 14 ne suka mutu yayin da 190 suka jikkata sakamakon fashewar da ta afku. Galibin tashoshin samar da wutar lantarki na ƙasar, musamman masu samar da wutar lantarki a babban birnin ƙasar, sun dogara ne wajen yin amfani da man gas. Tokar dai a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Taken labarin wasanni kenan kai tsaye, kuma muna tare da Shamsiya Haruna. Shamsiya, barka da yammaci.
A gaishe da Kamis Sale.
Na.
Wato Kamis, filin wasa da aka gudanar da gasar Olympics a shekarar 1924, kusan shekara 100 kenan za a ce, da ke birnin Paris, an kammala gyara shi domin sake karɓar bakuncin wannan gasa bayan shekaru 100, tun da dai a 2024 za a karɓi bakunci.
Bakuncin wannan ga na.
Kuma ana sa ran ɗaruruwan mahalarta da dubin dubatar 'yan kallo ne za su halarci gasar Olympics a shekara mai zuwa da wannan ƙasa ta Faransa za ta karɓi bakuncinsa.
Na.
Filin wasan na Yves de Manuwar da ke yankin arewa maso yammacin birnin Paris ya zama filin wasa na farko da za a miƙa hukumomin yankin gabanin wannan wasa. Za dai a gudanar da wasan hoki a filin wasan da watakila za a ce baya cikin jerin manyan wasanni a Faransa.
Da aka saba, haka.
Amma kuma ya samu karɓuwa sosai kuma yana da ɗimbin magoya baya a arewacin Turai da kuma Asiya, musamman ma ƙasar Indiya da Pakistan.
Pakistan haka. Akwai Afirka ma in zai ke kan magana hockey, akwai Afirka ta Kudu domin ita ce ke a riƙe da kambun ma a duniya yanzu.
To, an gyara in aka ce Afirka ta Kudu, Afirka ta Kudu kenan gasar. To a cewar masu shirya gasar, shine kaɗai wurin da za a gudanar da wasannin na Olympics a shekarar 2024 a karo na biyu. Kuma a wannan fili ne aka karɓi bakuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya da aka yi 1938 wanda Italiya ta doke Hungary kenan.
Filin na da ɗimbin tarihi.
Ai ba na shekara 100 fa aka ce maka, kasan ku ai ba ƙananan shekaru bane.
Na kin san birnin Paris ma da zai karɓi wannan bakuncin gasa yana ɗaya daga cikin biranen da suka amsa sama da
bakunci. To koya ake ciki ne dai batun maganar kuɗin cizo yanzu, ko ya samu an shawo kansa gabanin wannan wasa?
Na.
To har yanzu dai dokar da ta haramta wa 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasar Rasha shiga wasannin Olympics na aiki, domin kuwa ba za su samu damar halartar wannan gasa da Faransa za ta karɓi bakunci ba, kamar yadda shugaban hukumar shirya gasar Olympics ta duniya kenan, wato Sebastian Coe, ya tabbatar.
Na.
To Kamis, Manchester City da yammacin yau za ta karɓi bakuncin ko kuma za ta kara da Urawa Red Diamond a gasar wato kulob-kulob da FIFA Na duniya da FIFA take shiryawa.
Zakarun ƙungiyoyi na duniya.
Za dai a gudanar da wannan wasa da ƙarfe 6 agogon GMT kenan.
Na.
Idan muka je ga batun kofin ƙalubale, za a kira shi na Carabao Cup.
Na.
Fulham za ta kecere ni da Everton kenan, su kuma da misalin ƙarfe 7 da minti 45 agogon GMT.
Na.
To bari mu dan je Najeriya, wato ka san kocin da ake ta raɗe raɗin za a sallame shi. Yanzu haka dai ya fitar da sunayen da za su wakilci Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a shekarar baɗi.
Na.
Kuma akwai 'yan wasa irin su Ahmad Musa, William Troost da Ekong.
Wato kyaftin ɗin ƙungiyar kenan zai yana ciki.
Sai dai kuma wani abun mamaki, an sako 'yan wasa uku kacal daga cikin 'Yan wasan da ke taka leda a cikin gida, kuma dukkaninsu 'yan wasan gaba ne na ƙungiyoyi irin su Sporting Lagos da Enyimba da kuma Bendel Insurance kenan.
Wannan gaba ce mai zaman kanta, nan gaba za mu tattauna a kai.
To godiya nake, Kamis.
To yanzu kuma bari mu je ga sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To madalla, barka da ƙoƙari. Sharhin jaridun na yau zai soma daga ƙasar Malaysia da jaridar The Star. Ta yi sharhi game da sake ɓullar annobar corona a ƙasar, inda ministan sufuri na Malaysian Anthony Loke ya shawarci al'umma su koma amfani da takunkumin rufe hanci da baki, la'akari da yadda ake bulaguro cikin motocin sufuri. Jaridar ta ruwaito a jiya Litinin ne ministan lafiyar ƙasar Dr. Zulkifli Ahmad ya ce babu wani shiri daga ɓangaren gwamnati na kakaba takunkumai kamar takaita zirga-zirga. Yanzu haka dai al'amarin bai fi ƙarfin ɓangaren kiwon lafiyar ƙasar ba, la'akari da irin matakan da hukumomi ke ɗauka. To da wannan za mu leƙa Cape Verde da jaridar A Semana ta ruwaito cewa gwamnatin ƙasar ta kulla yarjejeniya ta fahimtar juna da ɗaya daga cikin manyan kamfanonin shirya bulaguro da ke ƙasar Brazil domin dawo da aikin sufuri tsakanin ƙasashen biyu, tun bayan dakatar da hakan lokacin da aka yi fama da ɓillar annobar corona. Kamar yadda jaridar ta ruwaito, babban kamfanin sufuri na CVC Brazil kan yi balaguro zuwa ƙasashe da dama, ciki har da Portugal da Faransa da kuma Italiya, baya ga birnin Boston da take ƙoƙarin ƙulla alaƙa. Kazalika ana sa ran kamfanin ya ci gaba da harkokin sufuri zuwa Bissau. To daga nan sai Jamhuriyar Kamaru da jaridar Mimi Info ta ce a karo na farko cikin shekaru 9, ministan shari'a a ƙasar Laurent Esso ya ƙaddamar da zana jarabawar neman ƙwarewa a ɓangaren shari'a. Jaridar ta ce sanarwar da aka shafe tsawon lokaci ana dako na zuwa ne a jiya Litinin, inda aka kuma bayyana cewa a ranar 24 ga watan Maris na shekara mai zuwa ne za a zana jarabawar farko a birnin Yawunde. Tun a shekarar 2014 aka dakatar da zana jarabawar ta neman kwarewa a ɓangaren shari'a a ƙasar ta Kamaru, lamarin da ya jefa ɗalibai da dama tsaka mai wuya. Dalilin da ya tilasta wasu daga cikinsu zuwa ƙasashe irin Najeriya da Saliyo da kuma Gambia domin kammala wannan ɓangare da zai tabbatar da su a matsayin lauyoyi. To da tarayyar Najeriya za mu karkare da jaridar Republic da ake wallafawa a shafin intanet. Ta yi sharhi game da rashin gayyatar Najeriya zama mamba a ƙungiyar BRICS, kamar yadda aka gayyaci ƙasashe irin Argentina da Masar da Habasha da Iran da Saudiya da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Jaridar ta ruwaito bayanai na cewa rashin samun wannan gayyata na nuna rashin gamsuwa da yadda Najeriya ke tafiyar da harkokin da suka shafi ƙasashen waje, duk kuwa da kasancewarta kan gaba a nahiyar Afirka. Jaridar Republic ta kuma yi sharhi a game da jawabin da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya gabatar game da rashin samun gurbi da Najeriya ba ta yi ba. To abin da ya sawwaka kenan, godiya nake.
To an gaida Zainab Ibrahim. Yanzu kuma labaran za su ɗora inda Bankin Duniya tare da haɗin gwiwar gwamnatin Najeriya suka ƙaddamar da wani shirin haɗin gwiwa da ake kira da Ajil a Turanci, da nufin kimtsa salon rayuwar 'ya'ya mata a manyan azuzuwan sakandare don shirya shiga matakin sanin ciwon kansu a yayin da suka girma, kuma suka kwaɗaita da wato kuma ake kwaɗatar da iyaye ƙara sanya 'ya'ya mata a makarantu. Faruk Muhammad Yabo ya duba mana yadda shirin ke gudana a wasu jihohi bakwai, ga kuma rahotonsa.
Yanzu haka dai ɗalibai mata na manyan azuzuwan sakandare miliyan 3 ne ake koyarwa a ƙarƙashin shirin da ke gudana a jihohin Borno da Ekiti da Kaduna da Kano da Katsina da Plateau da kuma birnin Kebbi, inda na kai ziyara a makarantar Abdullahi Fodio Institute birnin Kebbi, ɗaya daga cikin makarantun da suke amfana. Na kuma zanta da Malama Amina Umar.
Muka haɗa su mu uku ne malaman da aka ba mu wannan training as mentors.
To kamar me da me kuke koya musu?
So muna koya musu ne yadda za su kare kansu, yadda za su kula da kansu in sun shiga wani yanayi, sannan da yadda za su san 'yancinsu a matsayinsu na ɗiya mata.
Alƙaluman hukumomi sun tabbatar da cewar Najeriya na fama da gibi na bambancin yawan jinsin 'ya'ya mata a makarantu, da kashi 60 na yara da ke barin makarantu mata ne, kuma ƙasa da kashi 30 na yara mata da ke kammala firamare ne kaɗai ke zarcewa zuwa sakandare.
Shin ta yaya shirin Agile ke taimakawa ɗalibai? Khadija Abdullahi Karaye ɗaliba ce a Abdullahi Fodiyo Institute birnin Kebbi.
Koya mana abubuwa da dama yadda za mu yi sana'a.
Akwai abin da ake ce ana koya muku hatta da mu'amala irin ta zaman aure da sauransu haka, kaman wani tasiri kika ganin zai iya muku nan gaba?
Gaskiya zai mana tasiri da yawa nan gaba, don zuwa nan gaba idan muka yi aure za mu san yadda za mu zauna gidajenmu, yadda za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu, da yadda za mu kare kawunanmu daga cin zarafin da wasu mazaje ke yi da dai sauransu.
A kwanan nan dai shirin na Agile ya jawo cece-kuce musamman a kafafen sadarwa na zamani, inda malaman addini ke ta tawili akan shirin da ganin wasunsu ya yi hannun riga da tarbiyyar addini. Jihar Katsina na da makarantu sama da 2,000 da ake karatu, kuma in ji gwamnan jihar Dikko Umar Radda, ba su ga komai a cikin shirin ba sai alkhairi.
Mu nan jihar Katsina jihar musulmai ce, ba ni zaton mutanen jihar Katsina za su rungumi wani shiri wanda zai gurɓata tarbiyyar 'ya'yanmu da jikokinmu. Wannan program na Agile, in ma akwai wani abu cikin shi na sharri, to mu ga sharrin ba, alheri muka gani.
Mustapha Shehu shine jami'in gudanarwa na Agile a Katsina, ya kuma ce babban manufa ita ce koya wa yara sanin ciwon kansu a yadda suke girma.
Yara za su koyi a dabaru da yawa da kuma yin amfani da shi domin dogaro da kansu ta hanyar sana'o'i.
To me malaman addinin Musulunci za su ce a kan shirin? Malam Abubakar Atiku Walin Kalgo ya ce ai ana yanke hukuncin komai ne bisa sigarsa.
In an ka nufi aikin ga aiki alheri ne, zai zama alheri. Amma batun kwanciya, yadda yarinya za ta kwanta da mijinta, wannan ba haƙƙi ba ne, amma na zaɓar jikinta. Kai illa Malam Faruku, a kawo wani abu don garali a koya ma yara fasikanci da sauransu.
Shirin Agile dai na ɗaukar salon tattaunawar ɗalibai da malamansu ne a kan tabarma, saɓanin koyarwa da ake a cikin aji akan kujeru. Faruk Muhammad Yabo, birnin Kebbi, RFI Hausa.
Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin sake fasalin kamfanin samar da wutar lantarki na TCN domin inganta ayyukansa, muhawara ta ɓarke a cikin ƙasar tsakanin masu goyon bayan shirin da kuma masu adawa da shi. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon shugaban hukumar kula da makamashin Najeriya, Farfesa Abubakar Sani Sambo, akan tasirin shirin da kuma yadda zai amfani jama'a. Ga yadda zantawar tasu ta gudana.
To, Farfesa Abubakar Sani Sambo, shin a matsayinka na masani, menene hikimar sake fasalin wannan kamfani?
Wato maganan samar da lantarki a Najeriya ya ingantu ya taso da ƙarfi a shekara 2005, lokacin da aka fito da sabon doka da ya yarda cewa NEPA kasata na farko masu samar da lantarki, generation company, na biyu shine wanda zai dakon lantarki, shine transmission company, na uku kuma shine distribution company. To ana nan ana nan ana nan, sai kuma shekara 2013 aka sayar da akasarin wanda suke samar da lantarki, wato generation company da kuma distribution company. Ita kuma TCN aka bar ta hannun gwamnati. Da TCN ɗin nan katuwar waje ce wanda ke duk wayoyin lantarki da ake gani a ƙasa jihohi 36 nan na hannun su ne. Saboda haka shi yasa lokaci zuwa lokaci sai a gazawar su, shine ake ganin kamar idan aka ɗan kasa ta zuwa gida-gida ana ganin kamar za a samu inda ake.
To da yake wannan kamfani na TCN dama shi ne ya rage a hannun gwamnati. 'Yan Najeriya da dama na fargaba ko kuma nuna rashin gamsuwa da ɓangarorin da aka sayar ɗin cewa kamar ba sa tasiri.
Maganar yaron, wasu suna kamar cewa a bar TCN yadda take yanzu, wasu kuma suna ganin kamar a canza ta. To wannan ma canza ta ya rabu gida biyu. Wasu suna cewa ɗan ƙaramin abu za a yi a raba ta gida biyu, akwai transmission service provider da kuma operator, a raba su daban-daban. Wasu suna cewa shi ma na farkon da na faɗa a raba shi gidaje barkatai, wato sashe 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 na ƙasa haka. To abu ana ta muhara.
To me ya fi dacewa a yi wanda zai taimaki Najeriya?
Wato na fi so a yi gida biyu. Na farko a yi wanda gwamnati ke faɗa, wanda minista ya faɗa mako da ya wuce, a raba TCN gida biyu. In aka raba gida biyu, sai nan gaba bayan kamar shekara ɗaya a ga dawwaman wannan rabe-raben da aka yi. Bayan shekara ɗaya sannan sai a ci gaba da maganar transition service provider ɗin ita kuma zuwa sashe-sashe na ƙasa. Kamar yadda na faɗa, a yanzu haka suna da region guda 10. To idan aka haka, ina ganin za a iya samun inganci. Na farkon a yi a ga wannan kasawa gida biyu ya zauna sosai daram dam, sannan a yi. Ba na ganin kamar zai yi kyau a yi gama ɗaya daga farko.
Na'am. To amma Farfesa, wasu mutane a waje sai suna kallon kamar ita gwamnati ba ta tafiya da ƙwararru irinku, yasa wani lokaci akan samu kwan gaba kwan baya.
To, ita gwamnati a biyu ne, kuma a ƙasar nan namu ana yin abubuwa da yawa wanda ana sa harkar siyasa ya yi yawa. Babu irinmu da za mu ce maka lallai ga abin da ya kamata a sai dai kawai za ce wanda suka san harkar abu ya kamata a kasu, kamar yadda ba mu taɓa ganin an ɗauki wanda ba loya ba an sa shi a ma'aikatan shari'a.
To a ƙarshe Farfesa, me za a yi cikin gaggawa domin dawo da tagomashin samar da wutar lantarki a Najeriya?
Kaga na farko ina ganin kamar ya kamata a sa maganar emergency, dokar ta ɓaci, shi kaɗai mafita.
Farfesa Abubakar Sani Sambo, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
Ni ma na gode.
To da wannan tattaunawa tsakanin Bashir Ibrahim Idris da Farfesa Abubakar Sani Sambo muka kawo ƙarshen zagaye na farko na labaran, inda kuka ji cewar kamfanin makamashi na Total Energies zai zuba jarin kusan dala biliyan 6 a Najeriya. Sama da mutane miliyan 44 ne suka cancanci kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da za a yi a gobe. Hakanan a nan gaba za ku ji cewar mayaƙan Hamas sun saki wani bidiyo da ke ɗauke da wasu Yahudawan Isra'ila waɗanda suka kama a farmakin da suka kai. To yanzu kuma bari mu je ga fagen shaƙatawa.
Taba mu ga komai ya faru, Allah kai mana maganinsa. Yau da gobe wuya gare ta, dan abu ne jigawa da ɗori. Mu buga mu ga komai ya faru, Allah kai mana maganinsa. Yau da gobe wuya gare ta, abu ne jigawa da ɗori. Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan. Al'amarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan. Lamba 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 alfa lamba ta nuna, in ƙaramar murya ta lamba kuma babban lamba ta nuna. Yin ƙaramar lamba ta nuna kuma babban lamba ta nuna. Alhaji Ado Abdullahi, Alhaji Ado Abdullahi, Allah ya raba mu da shirin mai ta zuge mu je wajen fitsari ya kulle. Allah ya raba mu da shirin mai ta zuge ka tafi wajen fitsari ya kulle. Allah ba ni kuɗin zuwa maka ko ban samu nan umara ba. Allah ba ni kuɗin zuwa maka ko ban samu nan umara ba. Baba makan da na je, wanda muka je mun yi dawafi. Mun yi Safa da Marwa, Allah ya sa maka wuliya ce. Fata na duk shekara in je Madina, in na je Madina, ya gano kabarin Annabi, da Sayyidina Umaru, da Sayyidina Abubakar, ga kabarin na da Fatima, kuma ga kabarin Annabi. Farin gani Annabi, farin gani Annabi. Annabi ji kan nugu Annabi, Allah za mu ga Annabi, in kuma da mai gyara ya gyara. Annabi Allah za mu ga Annabi, in kana da gyara ka gyara. Wala da dariya Allah daɗi gare da ka ce mana. Sai ka zan magana ciki ba sai an faɗa ba, kaman.
Marigayi Garba Supa kenan daga tarayyar Najeriya.
RFI.
To yanzu kuma zagaye na biyu na labaran zai dora, inda mayaƙan Hamas sun saki wani faifan bidiyo da suka nuna wasu Yahudawan Isra'ila uku da suka yi garkuwa da su a zirin Gaza tun bayan harin da suka kaddamar a ranar 7 ga watan Oktoban wannan shekarar. Abdurrahman Gambo Ahmad na ɗauke da ci gaban labarin.
Mai magana da yawun asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, James Elder, ya ce tuni guguwar cuta ta fara kaɗawa a Gaza, yana mai bayyana fargabarsa kan irin ɓarnar da za ta haddasa. Alƙaluman ƙananan yara da ke kamuwa da cutar gudawa sun ƙaru zuwa 59,895 daga ranar 29 ga watan Nuwamban da ya gabata zuwa 10 ga wannan wata na Disamba. Kazalika an samu karuwar adadin manyan mutane da kashi 55 da su ma ke fama da cutar ta gudawa a Gaza, kamar da yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce. Lamarin ya daɗa ƙazancewa saboda durƙushewar tsare-tsaren kiwon lafiya a zirin na Gaza sakamakon yaƙin da ake fama da shi. Wani likitan kula da lafiyar ƙananan yara a Khan Yunis da ke kudancin Gaza, Dr. Ahmad Alfarra, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa asibitinsa ya cika makil da ƙananan yara da ke fama da matsananciyar larurar rashin isasshen ruwa a jiki, lamarin da ke haddasa ciwon ƙoda.
Asibiti ɗaya tilo da ya rage yana aiki a yankin Gaza ya dakatar da ayyukansa a yau Talata, kamar yadda shugabansa Fadil Na'im ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Ya ce sojojin Isra'ila sun kai hari asibitin na Al-Ahli, inda suka kama likitoci da ma'aikatan lafiya da kuma majinyata, sannan suka lalata wani ɓangare na asibitin, lamarin da ya sanya su dakatar da amsar marasa lafiya. Akalla mutane huɗu ne da suka samu raunuka sanadiyan harin Isra'ila na jiya Litinin suka rasa rayukansu a yau Talata sakamakon cin zarafinsu da aka yi a asibitin na Al'ahali. Amurka ta sanar da kafa wata haɗakar dakarun ƙasashe 10 don bayar da tsaro a tekun Red Sea da nufin kange tarin jirage da hare-haren 'yan tawayen Houthi na Yamai, waɗanda ke ci gaba da farmakar jiragen ruwa da ke ratsawa ta tekun da nufin ɗaukar fansan kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa. Wannan haɗaka ta ƙunshi ƙasashen Bahrain, Canada, Faransa, Italiya da kuma Birtaniya. A ɓangare guda kuma tuni Houthi ta sha alwashin farmakan duk wata runduna da ke cikin wannan haɗaka. Dr. El Harun Muhammad masanin siyasar Gabas ta Tsakiya ne, ya mana tsokaci akan wannan lamari.
Wannan haɗaka da Amerika ta jagoranta yana da manufa guda uku. Na farko, a ƙara kare ƙasan Yahudin Isra'ila. Na biyu, a ƙara isar da barazana ga ƙasan Iran. Na uku, a ƙara ƙasƙantar da Larabawa a siyasan duniya. Halin da Larabawan Falasɗinu suka shiga sakamakon ruwan bama-bamai da Yahudin Isra'ila take musu, shi ya tunzura ya sa mayaƙan Hutu suka riƙa datse jiragen da suke kara kaina a wannan teku na Bahar Maliya. Dole a samu wannan saboda matakin da ya kamata a ɗauka wajen tabbatar da ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da dakatar da Yahudin Isra'ila ta hanyar hukunta ta sakamakon karya dokokin duniya da ta yi. Wannan shi yasa har aka samu irin wannan datsar jiragen. Me zai zama natijan wannan haɗakan? Ƙara rura wutan bala'i ne da fitina da masifa a siyasan duniya. Kuma wannan zai sa su mutanen Hutu su ƙara yuƙuri su ci gaba da abin. Ai sun ma faɗa, sun ce ba za su fasa abin da suke yi ba.
Dr. El Harun Muhammad kenan. A yau ne shugaban Ukraine Vladimir Zelensky zai gudanar da taron manema labarai na ƙarshen shekara, wanda ke zuwa a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar koma baya sakamakon rashin samun tallafi daga ƙawayenta. A makon da ya gabata ne dai Zelensky ya ziyarci Amurka don neman tallafi game da yaƙin da take yi da Rasha. Sai dai ya gaza amsa, wato ya gaza gamsar da 'yan majalisar ƙasar don su amince da bashi gudunmuwar dala biliyan 60. Hakanan Firaministan Hungary Viktor Orban ya hau kan kujerar naƙi wajen ganin ƙungiyar EU bata baiwa Ukraine gudunmuwar dala biliyan 55 ba. Wata kotu a Poland ta yanke wa wasu 'yan ƙasashen Rasha da Belarus da kuma Ukraine 14 hukunci bayan samun su da yi wa Moscow leƙen asiri. An gudanar da shari'a ce dai ba tare da mutanen na wajen ba, duk da cewa sun rigaya sun amsa laifin da ake tuhumarsu da aikatawa.
Masu bincike sun ce masu wato waɗanda ake zargin sun samu umarni ne ta hanyar Telegram kuma aka biya su da kuɗin crypto. An samu wata girgizar ƙasa a yankin Gansu na ƙasar Sin wato China mai ƙarfin maki 6.2 a cikin daren jiya Litinin, wacce ta yi sanadiyar mutuwan mutane sama da 118 da kuma jikkata wasu da dama. Yanzu haka jami'an agaji na ci gaba da gudanar da aikin ceton waɗanda za a iya samu da ragowar ransu. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Girgizar ƙasar dai mai ƙarfin gaske ta kashe sama da mutane 118 ne tare da jikkata wasu sama da 500 a yayin da ma'aikatan agaji ke cin karo da ɗimbin ƙalubale da suka hada da na hanyoyin zirga-zirgar ababen hawa na ayyukansu da kuma lalacewar gine-gine. Girgizar ƙasar dai ta yi ragargaza ce akan wata iyaka mai tarin tsaunuka tsakanin yankunan Gansu da Qinghai, wadda ya hada da gabashin Qinghai da yankin tsaunukan Tibet da aka saba fuskantar girgizar ƙasar akai-akai. Yankin na Gansu na ɗauke da adadin mutane miliyan 26, wadda a shekara ta 2022 ya zama na 27 cikin yankuna 31 na ƙasar ta China masu yawan jama'a kuma suke da ƙarfin tattalin arziki na cikin gida. Hukumomin yankin sun bayyana cewa akalla mutane 105 suka halaka a sanadin wannan iftila'in, tare da samun wasu 197 da aka tabbatar sun jikkata a Jishin Shan da ke yankin na Gansu.
Tsagin 'yan adawar Sabiya sun buƙaci a gudanar da wata sabuwar zanga-zanga kan sakamakon zaɓen ƙasar da aka yi zargin yana tattare da maguɗi. Kiran dai na zuwa ne kwana guda bayan da ɗaruruwan mutane suka yi dafifi a ƙofar shiga ofishin hukumar zaɓen ƙasar bayan da sakamakon zaɓen 'yan majalisun da aka yi a ƙarshen mako ya nuna cewar jam'iyyar shugaban Aleksandar wato Vucic ne ke kan gaba. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Taken labaran tattalin arziki kenan kai tsaye kuma muna tare da Muhammad Salisu Hamisu. Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, a gaishe ka ka misali.
Na.
Bari mu fara da wannan labari daga tarayyar Najeriya da ke cewa hukumar kula da samar da wutar lantarki ta Najeriya NERC wato ta bayyana cewa abokanan cinikayyar wutar lantarkin ta kamfanonin wato na kamfanin Nigeria Electricity Supply Industry kenan, wato daga ƙetare na ƙasashen ƙetare na waje kenan, wato ba su biya ta kuɗaɗen wutar lantarkin da suka sha, ba su biya kamfanin ba na kimanin dalar Amurka miliyan 11.16 na kuɗin wutar lantarkin da suka sha cikin watanni 3 na wannan shekara ta 2023 da muke ciki. Ƙasar ta Najeriya da yana sayarwa ƙasashe irin su jamhuriyar Benin, jamhuriyar Nijar da kuma Togo wutar lantarki ne. Rahoton nan ya bayyana cewa kamfanonin da Najeriya ke sayarwa wutar lantarkin sun hada da fara wato SBEE na da kuma Transcorp SBBE na ƙasar wato jamhuriyar Benin, sai kuma Mastream Nigelec a jamhuriyar Nijar, sai kuma a Dukpani wato CEET na ƙasar wato Togo kenan. Sai kuma mu koma wa kamfanin Google wanda ya bayyana zuba jarin dalar Amurka miliyan 700 domin bunƙasa cinikayyarsa a ƙasar Amurka kamar yadda Play Store ya sanar. Wato kamfanin na Google wato Alphabet Google O kenan zai biya zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 700 domin sake tara ko kuma tsara shagon sayar da manhajojinsa na Play domin baiwa jama'a da dama damar shigowa a wato da shigo da hajojinsu a shagunan a ƙarƙashin wata yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnati da masu cinikayyar kenan. Google ya bayyana aniyar zuba dalar Amurka miliyan 330 a cikin jarin da za a yi amfani da shi a ƙasar Amurka kawai, kamar yadda yarjejeniyar da ta buƙaci amincewar kotu ta tanada. Har ila yau yarjejeniyar ta buƙaci biyan abokanan cinikayyar kamfanin na Google Play wato da ba su cin sharuɗa ba daga dalar Amurka 2.
Ya zuwa wato dalar Amurka 16 a nan da shi tsakanin wato shekara 1900 ko kuma daga shekara 1900 2016 zuwa ranar 30 ga watan Satumbar 2023 nan da muke ciki. A gurguje, ina akwai lokaci, bari mu tsallaka zuwa ƙasar Kenya, inda hukumar da ke kula da hamayyar kasuwanci ta ƙasar Kenya ta bayyana ɗaukar matakan ladabtarwa a kan katafaren shagon Karpa, wato mallakar Abdulmajid Futam, kamfanin da ke da cibiya a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, a kan kimar kuɗi biliyan 1.1 na silin, kenan wajen miliyan 7.15 na dalar Amurka ne, bisa samun da laifin nuna wato amfani da ƙarfi wajen tilasta abokananci na kai rasasa sayar masa da hajar su.
Na'am, to muna godiya Muhammad Salisu Hamisu. To yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na gaba tare da Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da naku Nasiru Sani. Kamar da yadda kuka je a cikin labaran namu, a ranar Lahadi da ta gabata ce al'ummar ƙasar Chadi suka gudanar da zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulki a wani muhimmin mataki da gwamnatin sojin ƙasar ta ce ita ce kaɗai mafita wajen komawa mulkin farar hula. Wannan shine maudu'in da muka baku damar tofa albarkacin bakinku a yau. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Assalamu alaikum Radio Faransa, mai magana Muhammadu Pullo daga Mashiyo, ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Yauwa, hakikanin gaskiya zaɓen raba gardaman da aka yi a ƙasar Shadi, shugaban Shadi na riƙon ƙwarya Idris Deby Itno, gaskiya don shi ma ya shiga zaɓen na ai zai taimaki mutane kuma ya taimaka ma, mutumin kirki ne, na yaba mishi. Sunana Muhammadu Pullo daga Mashiyo, ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Radio Faransa, ku tashi lafiya.
A Kwamarar Nasiru Ma'azu, kakakin Shinkafi daga jihar Zamfara. To alhamdulillahi, maudu'i ne yau shine game da ainihin ƙuri'ar raba gardama wanda ƙasar Chadi ta shirya ma 'yan ƙasa domin mai da mulki hannun farar hula. So gaskiya wannan abu ne mai kyau, kuma muna fatan sakamakon da 'yan ƙasa suka zaɓa, to muna fatan ita gwamnati za ta yi amfani da shi domin shine ra'ayinsu kuma shine suke ganin cewa ya dace. So muna fatan duk sakamakon da aka samu a yi amfani da shi. Wannan zai tabbatar da mulkin demokuraɗiyya, don na san shine insha Allah mafi yawan jama'a za su zaɓa. So muna fatan a gaggauta a tabbatar da cewa an yi shirye-shiryen da ya kamata na shirya zaɓe da kuma duk abin da ya kamata na ganin cewa mulki ya koma hannun hula a ƙasar Chadi. Na gode ƙwarai, Kwamarar Nasiru Ma'azu, kakakin Shinkafi daga jihar Zamfara.
Assalamu alaikum Radio France, mai magana Bilamina Agwar Maji daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. To hakika wannan zaɓen raba gardama da al'ummar ƙasar Chadi suka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata, hakika wannan abun farin ciki ne matuƙa. Muna fata shi wannan tsohon, ko in ce shugaban ƙasa na mulki na riƙon na soja, zai cika alƙawuran da ya ɗauka wajen tabbatar da ya mayar da mulkin ƙasar Chadi zuwa hannun farar hula. Daga ƙarshe muke addu'ar Allah ya zaɓa al'ummar ƙasar Chadi shugaba na gari wadda zai cire musu kitse a wuta. Na gode Radio France. Mai magana Bilyamina Agwar Maji daga ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi. Ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum gidan Rediyo Faransa mai albarka. Sunana Bashir Mamman dan Inna Kadisau, ƙaramar hukumar Faskarin jihar Katsina. Na kira ku ne daga nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Alhamdulillah, yau kun ba mu dama mu tofa albarkacin bakinmu dangane da maudu'in da ke magana kan maida ƙasar Chadi akan turbar demokaradiyya wanda ake ta ƙoƙarin za a yi. Hakika wannan abu ne ya dace wanda duk 'yan ƙasar Chadi za su so shi. Shi kuma wannan zaɓe na raba gaddama da aka yi, dole ne a samu wa'anda ke so kuma dole ne a samu wa'anda ba sa son wannan abin da ake yunkurin yi. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya sa ƙasar Chadi ta yi demokradiyya 'yan abin ya tabbata mai ɗorewa da wamammiya, ba irin demokradiyyar mu na ƙasashen mu na Afirka ba. Na gode gidan Rediyo Faransa mai albarka. Sunana Bashir Mamman dan Inna Kadisau.
Assalamu alaikum Radio Faransa International, mai magana shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura. Hakikan wannan zaɓen raba gardama da aka yi a ƙasar Chadi na mulkin soja. To muna addu'a dai wanga zaɓe suka na raba gardama ya kawo musu ƙarshen mulkin soja a ƙasashensu. Mu ma kuma Allah wani ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta je, abin da zai dame mu Allah ka wani maganinsa. Amma akwai ƙalubale sosai kaman a gaban Idris Deby. Domin in kawa ƙasar ka adalci shine za ka samu goyon baya ga talakawa. Mu da mu dai ya kasance farar hula sun dawo kan mulki a ƙasashenmu na Afirka. Na gode Radio Faransa International. Suna na shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Dangane da zaɓen raba gardama da Muhammad Idris Deby ya sa 'yan ƙasa suka gabatar a ƙasar Chadi, so alhaƙiƙanin gaskiya ya yi namijin ƙoƙari. Ƙasar Chadi tana kan hanyar dawowa ƙarƙashin turbar dimokuraɗiyya. Ya kamata duka waɗannan ƙasashe da suka kitse juyin mulki to su yi koyi da Muhammad Idris Deby domin a ba 'yan ƙasa dama su bayyanar da ra'ayoyinsu da abun da ke musu daɗi da abun da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman irin jamhuriyar Nijar da ke kai ruwa rana tsakaninta da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ECOWAS. So ya kamata a yi dukkan mai yiwuwa ganin cewar an dawo ta kan turbar dimokuraɗiyya domin a fidda talakawan jamhuriyar Nijar cikin mawuyacin halin ha'ula'i na tsadar rayuwa da suka shiga ciki dangane da ainihin kulle kofofin da ainihin ƙungiyar tarayya Afirka ECOWAS ta yi. Gidan rediyon France, ku tashi.
Assalamu alaikum sashi Hausa na gidan rediyon Faransa. Suna na Zaki Soran Gizo ma ƙaramin hukumar mulkin Tambal da ke jihar Sokoto. A to gaskiya wannan zaɓen raba gardama da aka yi a ƙasar Chadi, za mu ce zaɓe ne an yi shi ne ba don komai ba saboda a kawo ƙarshen takaddamar da ake yi, saboda abin mulkin su ya dawo ga dimokuraɗiyya kamar yadda ya kamata. To abin da muke fatan nan ga ko kuma ake buri, kamar yadda an kai shi, kada a sa wani son rai ko wani wata manaƙisa ko wani abu mai kama da hakan. A'a, an yi shi ne saboda a samu ci gaba ga ƙasar kuma a samu abin da ya kamata, zaman lahiya. To muna roƙo gare su shugabanni ko kuma waɗanda abin ya shaha da su yi ƙoƙari wannan zaɓen raba gardama ya zo ƙarshen cece kucen da ake yi domin tsayuwar dimokuraɗiyya ga ƙawahunta da ƙasar Chad da ma dukkanin ƙasashen Afirka baki ɗaya. Suna na Zaki Sunan Gizo ma ƙaramin hukumar mulkin Tambal da ke jihar Sokoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Mai magana Ahmadu Sa'idu daga nan birnin Maiduguri, RFI Hausa. A gaskiya muna yi muku godiya sosai akan maudu'in da kuke ba mu muna tofa albarkacin bakinmu. To maudu'in da kuka ba mu yau dai, Allah sa ƙasar Chadi wannan ƙuri'an da aka kaɗa, Allah sa ita ce sanadiyar da za su koma kan hanyar demokuraɗiyya. Allah kuma ya zaɓar musu shugabanni na gari. Na gode RFI Hausa, mai magana Ahmadu Sa'idu daga nan birnin Maiduguri.
Kada a sha'afa, ana tare da sashen Hausa na Radio France International cikin shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba mai alamar ƙari 234 706 635 6641. Sai kuma malami na gaba.
Sashen Hausa na gidan Rediyon Faransa International, sunana Haɗabi mai kwamfuta Maiyama Local Government Kebbi State, Najeriya. To a yau ina yi wa al'ummar musulman duniya fatan barka da yammacin ranar Talata. Baya ga haka, ina son ku bani dama domin in tofa albarkacin bakina akan wannan maudu'i. Babu shakka kamata ya a ce shi shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby kamata a ce ya riga ya ma bayar da mulkin, ba sai ya tsaya ana wani A wata raba gaddama ko kuma makamancin haka ba. Idan yana son takara, sai ya tuɓe wannan kakin na soja domin ya hito takara. Idan Allah ya bashi, sai ya ci gaba da mulki, domin 'yan ƙasa sun yi buƙatar ana yi ana canza shugaban ƙasa ba don komai ba. Ta haka za a ba da damar samun adalan shugaba mai adalci a yankinsa. A ƙarshe ina addu'ar Allah Ubangiji ya ba wa ƙasar Chad da sauran ƙasashen mu na lahiyar Afirka shugabanni na gari. Sunana Haɗabi mai kwamfuta mai yama daga jihar Kebbi a Najeriya.
Assalamu alaikum gidan Faransa, mai magana Baban Fatima Gadonasko Gangam, ranko mulki ta Shagari. To dangane da zaɓen da an kai na raba gardama a wannan ƙasa ta Chadi, to mu dai muna musu fata alheri dangane da wannan zaɓen, kuma in alheri ne gare su Allah ya jaddada shi. Sannan ko da yake mun ji an ce wannan zaɓen da za a yi yana share ma wannan shugaban ƙasar mai riƙon ƙwarya ya rikide ya koma farar hula. To ko dai shine dai, in dai alheri ne ga mutanen wannan ƙasar, Ubangiji Allah ya tabbatar musu da shiya. In kuma ba alheri ba ne, Allah ka ba su wanda ya zama alheri a ƙasarsu. A tashi lafiya gidan Faransa, kuna tare da Baban Fatima Garnasko Gangam.
Assalamu alaikum sashen Hausa na Radio France mai albarka, mai magana Amur Fifa sabon garin Ƙauren Namoda jihar Zamfara. To madalla da wannan yunkuri da shi shugaban ƙasar Chad ke yi na ganin cewa mai da mulki ga hannun demokuraɗiyya. Hakika dama can mu ba zargin sa muke domin ba juyin mulki yayi ba kuma ba karfa karfa yake yi ba, a kawai kaddarar Ubangiji ce ta sa mahaifinsa ya riga mu gidan gaskiya, shi ya karɓi mulki. To wannan kuma ya nuna cewa da gaske ke demokuraɗiyya ke son jaddada, dama kuma ita ya gada. Da haka kuma ba mu ga laifi ba dan ya rikide ya koma farar hula ya yi takarar siyasa, wannan duka ba laifi, dama shi dan ƙasa ne kuma mai cikakken yanci, yana da ikon ya yi zaɓe kuma yana da ikon a zaɓe shi. Da haka muna kyautata zato kamar yadda ya shata wannan demokuraɗiyya ta inganta. Sannan kuma muna kira ga sauran ƙasashen da suka kwaci mulki ga hannun demokuraɗiyya su mai da shi, su gaggauta mai da mulki ga demokuraɗiyya domin samun zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasashen su. Ku tashi lafiya, magana Umar Fifa sabon garin Ƙauren Namoda jihar Zamfara.
Sashin Hausa Rediyo Faransa International, Assalamu alaikum. Mai magana Ibrahim Mai Tireda daga nan Shahu, ƙaramar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa. Hakikanin gaskiya, wannan zaɓe da aka gudanar a ƙasar Chad na raba gardama, muna yi musu fatan alkhairi. Muna yi musu addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar musu da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar tasu. Shi ma kuma Muhammad Idris Deby, wanda shi ne ya tsara gudanar da wannan mulki zaɓe, to muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa da gaske yake. Ganin cewar shugabanninmu na Afirka mafi akasarinsu ba sa son abin da zai kawo musu rauni a harkar mulkinsu, sun riƙe mulki kawan kujera ta mutuka raba. To saboda haka muna addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan niyya tasa, Allah ya sa wannan ƙasa ita ma ta koma turbar dimokuraɗiyya. Ganin cewa ta hanyar dimokuraɗiyya ce talaka yake samun abubuwan more rayuwa da ci gaba na yau da kullum fiye da wannan mulki na soja. Na gode Radio Faransa International. Ibrahim Mai Tireda ne daga nan Shahu, ƙaramar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa, da fatan za ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum Radio Faransa, mai magana Alhaji Abdulaziz Abuziri daga Tiliyan jihar Tawan Jamhuriyar Nijar. A wannan zaɓen raba gardama da aka yi a ƙasar Chadi, to ba wani abu ne ba illa kawai dai nan da a ce dai shi ya ɗore da mulki ne, don na san magabatan ƙasashenmu na Afirka mawuyaci abu ne a ce sun kama iko sun sake shi ga wani maza-maza. Lalle ana samu amma ba da kowa da kowa ba. Da haka 'yan ƙasar Chadi na san da kawai su yi haƙuri ne da cewa har lokacin da Allah ka masu canji, inda ya ba juyin mulki aka yi ba, to gaskiya da waya kasance shugaba nan ƙasashen mu na Afirka maza maza ya ɗauki mulki ba wani ko ya yi abin da 'yan ƙasa suke so. Ra'ayina kenan. Radio France, mai magana Alhaji Abdulaziz Abu Zaidi daga Tiliyan jihar Tawan Jamhuriyar Nijar. Muta lahiya.
Assalamu alaikum gidan radiyon Faransa, mai magana Asumana Abubakar Bahari, mutunan Tabo take bayan tsanna. To wannan zaɓe da mutanen Chad suka yi na tsarin mulki ya yi daidai. Domin mutanen Chadi, ko da shike ni mutum ne wanda na tsargi mulkin sojoji, amma su sojojin Chadi suna yi ne domin kishin ƙasa. Maimakon irin su sojin Nijar, su Mali da Burkina Faso, waɗanda suke suna soji na don su yi juyin mulki saboda su kwashi kuɗi ko saboda su daɗaɗa ma wasu ɓangaren mutane rai.
Ko saboda su ma wasu mutane sherin ko ƙyashi. Don haka nan ba ɗai ne ba da sojin Chad da sauran sojoji na ƙasashen Sahel. Don na Chad suna yi na don ƙasashensu, su kuma waɗannan suna yi na don su tozartar da mutane saboda mugun hali nasu. Sai an jima ku.
Assalamu alaikum. Da warko sunana Mama Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Boren Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. To muna yi ma 'yan Chadi fatan alheri da fatan zaɓen no ko wi za su yi. To Ubangiji Allah ya sa a yi lahiya kare lahiya. Su dai su sun ka san abin da yi musu alheri, Allah ya zaban musu abin da ya zama alheri. In sozawan nan su sun kai alheri, in horar hula kuma muna fatan dai ka su shiga irin wanda mun ka shiga Nijar. Muna musu fatan alheri. Sunana Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar. Gaba dai gaba dai RFI.
To madalla. Mai sauraro, da wannan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci. A madadin ku masu sauraro da lokacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International, musamman injiniyan namu na yau, Hassan Alhassan Suleja, da ya haɗa mana wannan shiri akan na'ura. Naku, Nasiru Sani, da na shirya na kuma gabatar ke cewa bisalam.
Tumadala, an gaida Nasiru Sani. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin a wannan yammaci, inda kuka ji cewar kamfanin makamashi na Total Energies ya ce zai zuba jarin dala biliyan 6 a Najeriya. Sama da mutane miliyan 44 ne suka cancanci kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da za a yi a gobe Laraba. Hakanan kun ji cewar mayaƙan Hamas sun saki wani bidiyo da ke ɗauke da wasu Yahudawan Isra'ila da suka kama tun a lokacin da suka kai hari a ranar 7 ga watan Oktoban wannan shekarar da muke ciki. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma Bashir Ibrahim Idris da ya tsara shirin. Hassan Alhassan Suleja ya sadana da ku, wato Hassan Alhassan Suleja da Mustapha Adebisi suka sadana da ku kai tsaye. Abdurrahman Gambo Ahmad ya yi hidimar sada mu da ku ta kafar Facebook. Ka misali ke cewa mu huta lafiya.